Istighfari. Kin ga istighfari? Kin ga istighfari? Idan kika riƙe istighfari, duk abin da kike nema Allah zai baki. Istighfarin kuma ba istighfari irin kin san kowa da irin yadda yake istighfari. In kina istighfari, kina ji a ranki cewa eh, kina neman gafaran Ubangiji. Yanzu Ramadan yana zaune a nan gurin, kina zaune yanzu kuna kallo na, zaki ta istighfarin ki, sai ki ta istighfarin ki, kina wanke wanke kina istighfari, kina sharan ki kina istighfari, kina gyara gado kina istighfari. An yi magana ɗaya biyu kafin a yi da yawa, magana bai shafe ki, a wacce kin zo ne kaza kaza. Magana in zo kin ga za shiga magana wani, sai ki ce zan yi girki, da Allah ya haƙuri. Kullum mutane suna cewa suna mamaki ni, ba za ki zo gidana ba, ba za ki zo gidana, ina da abin yi, wallahi in zauna mu hira da ke ba, ba zai yiwu ba. Idan zan bar ki a falo ki zauna a wurin, zan ce da Allah bari dafa abinci. Bar kin san wata ko saboda tsabaragen rashin tsari, sai ta zo lokacin abincin mijinta ya ta dafa, sai ta zauna a ci gaba da hira, a cinye awa ɗaya. Ba ta zo wurinki ba ne, ba ta ruwa ta sha, ina zuwa dama ina dafa abincin, jira ni da Allah. Ta zauna, in ta ga ta zauna ita kaɗai ta gaji, za ta fi. Mijinki ya dawo daga, eh wallahi za ta fi. Ba za ki iya ba, ba za ki iya ba. In ba alkhairi ba to za a zo da ya ta maganar mutane. Ba za ki yi wa tufkar hanci ba. Mijinki ya dawo, amaran yanzu kina zaune pi pi pi, sai ga miji ya dawo, sai ki je ki ajiye mishi abinci, ki dangwala, ki zo ku yi ta magana. Batta ga fa aljanna ya dawo, aljannan ki ya dawo. Sai ki ce da Allah ina zuwa, ki je yau in ta zo kika ga bata kula ki ba, gobe za ta yi, da Allah ki ina so in zo kaza kaza, to eh na baki minti 15 ki zo kaza kaza. Ta san kina da limitation, kina da lokaci. Ga wata can sai bacci take, tunda muka zo tana ta bacci. Ga ta can bayan ku. Ke ne ke, eh ke sai bacci. Ina ta kallon ki tun bacci. Yanzu da zan tashe, eh ke da ke da ke ina kallon ki ai tun da na zo bacci kike yi bacci. Muna duka mu bacci muke ji. Mun gane? Aha, alamun da yake nuna mutum ya fi ƙarfin shedan shine yawan istighfari. In kina yawan istighfari, to da ikon Allah kin fi ƙarfin shedan. Ki yawaita istighfari. Muna ganewa? Wata rana an taba zuwa an samu Hassan al-Basri. Da aka samu Hassan al-Basri, wasu sai su zo su ce musu wallahi haihuwa ne ya gagara, sai ce ku je ku yi ta istighfari. A zuwa ce mishi garinmu ruwa ya ki sakkowa, ya ce ku je ku yi istighfari. Ina da matsalan aure, ban yi aure ba, je ku yi istighfari. Komi aka ce wa Hassan al-Basri sai ce ya je yi istighfari. Ana zaune, ana zaune, ranan kawai sai suka tambaye shi, a ke sa abin zai maka wani iri? Sai suka ce, a mu kan muna da tambaya, komi muka zo muka tambaye ka sai ka ce mu je mu yi istighfari. Sai ce eh, ba ku ce Allah ya ce ba, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka ne ko? Eh, fa qultu astaghfiru, ku nema, ku ce musu ku nema gafaran Ubangijinku, ku nema gafar. In kuka nema gafaran Ubangijinku, Allah subhanahu wataala zai ba komai, ruwan sama ne, gonaki ne, ƴaƴa ne, wai komai Allah zai bayar. So ashe istighfari yana cikin ɗaya daga cikin abin da yake kwancin fushin Allah, yana kwancin, yana kashe fushin Allah. Istighfari yana kashe fushin Allah. Idan yau zan gane halayya na, zan shiga ɗaki in yi wa Allah kuka, in ɗaga hannuna in roƙi Allah, in ta istighfari ina kuka wa Allah. Ki yi, mu yi dukkan mu a Ramadana, mu yi wa Allah kuka akan Boko Haram, kidnapping, bandits. Mu roƙi Allah ya shirya mana su. In masu shirya ne, Allah ya shirye su. Idan kuma ba mu shirya ba ne, mun san babu mai yi mana sai Ubangiji da ya isa. Allah ya dafa mana. Da mun yi, muna da matsaloli. Ƴaƴanmu matasa a nan kawai Sabon Ƙaura, masu shaye-shaye sun fa girga. So nawa muka taɓa tunani dukkanmu nan mata mu yi wa kanmu nasiha? Mu ne iyayensu, mu muka yi naƙudansu muka haifa. Ƴaƴanmu ne, mu muka yi naƙudansu muka haifa, kuma muna buƙatar su zama mutanen kirki saboda su ne menene, su ne matasa, bakashin bayan al'umma su ne, kuma gashi nan sun koma shaye-shaye. Me ya kamata mu yi? Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi istighfari, mu gyara halayya mu. Iyaye ne mu mata masu wanda Allah yake karɓan addu'ansu, mu gaya wa Allah. Yaran ƴan sara suka suna nan, ƴan sara suka suna nan, ƴaƴanmu ne wanda muka haifa. Ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu musu addu'a ba, sai dai mu yi ta gulma. Kin ke ina kika tsira? Ɗanki yana rayuwa da ɗan sara suka a Sabon Ƙaura, ɗanki yana rayuwa da ɓarawo a Sabon Ƙaura, ɗanki yana rayuwa da mai shashi a Sabon Ƙaura, kuma ki koma kina gulma saboda ke ba uwar kirki ba ne. Wallahi da wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, matuƙar suna rayuwa environment tare ne, kowa zai ja kowa. Haka ne? Haka ne? Kowa zai ja kowa. Ba rayuwa ba ta cewa a mu musulmai ne, a mu ba musulmai ba ne. Environment ne warrant, environment warrant. Muna zama the same environment, dole mu taya kawunan mu da addu'a. Wani gudumawa kika bayar? Wallahi wata ba za ta yi azahar da la'asar ba akan lokaci, sai kin je kin ga da take sallah, abin tsoro. Sallanta abin tsoro.
Ki gani? So what are we saying? So what are we saying? Ki zauna kawai wayanki babu wa'azin kowane malami guda ɗaya, sai dai Hausa Film an jera. Wannan kuɗin data ɗin ki sadaka da shi mana. Mun zo mun zauna yanzu, da wace ƙawarki kika ɗauka kika? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, as-sadaqatu tudfi'u al-hadiyatu kama yudfi'u al-ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. So nawa muka zauna muka ce to bari mu yi sadaka? So nawa? Kina tunanin kayan sallah da za yanzu ana yanzu, kin san ko sai an yi da gaskiya cikin wannan 15 din zuwa ƙarshe, ki samu kuma masu ibada kuma don Allah. Eh, sai da gaskiya. Ai ƴan matan mu yanzu ana tunanin wani fitted za a yi, hankali ya koma kan teloli, hankali ya koma kan teloli, za a yi fitted. Eh, ana tunanin za a je dandalin soyayya a filin sarki, ana tunanin ranan hawa. Kina tunanin ki ya koma wani kaya zaki sa, baki tunanin cewa a kwanaki 15 watakila a lokacin ne Allah zai yafe miki ba. Baki tunani ga goman ƙarshe na zuwa, a lokacin Allah yake budget, a daren Lailatul Qadr Allah yake budget. Baki wannan tunanin ba, baki ji tunanin Allah ya yafe miki saki dace da wannan daren ba. Baki wannan tunanin, tunani ya koma kan kaya. Wata a cikin wayannan kwanaki ne za a sake ta saboda ta fara calculating. Wallahi eh, ni abin da ya fi damuna shine ba ya fi damuna, Allah sa dai wannan hayakin, ka san dai wannan hayakin da na shasha a kicin, abin da zaka min yanzu shine ina gaya maka voil ake yayi shi zaka min. Miji fa masara yake kawa kike ci da kyar, amma kin fara tunanin voil. Haka ne, sai ki fara masa masifa, ki fara masa rashin kunya. Ke maimakon ki tunanin ki fita azumin lafiya, ki zauna lafiya, ki fita azumin lafiya, kin gagara. Mun gane wannan? Ki fita lafiya kin gagara. Mun gane wannan? Wannan istighfar da zaki lokacin suhur, misali yanzu a lokacin suhur, ai Allah ya ce wa bil ashari ko hum yastaghfirun. Haka ne ko? Wa bil ashari hum yastaghfirun. Da lokacin, a lokacin ko lokacin suhur shine ake neman ake istighfari. Wannan lokacin suhur din lokaci ne na istighfari. Mun gane wannan? Ki yawaita istighfari a wannan lokacin, ki yawaita istighfari, ki nema kusanci da Allah a wannan lokacin. Lokaci ne ba na surutu ba. He he he, wata za ta ɗauki waya, duk ƙawayenta a lokacin za su shiga gulma. In goben za mu je ina ne? Eh, gobe akwai CNC a kin sani CNC, kin san jiya da muka je kaza, sai a fara taɗin CNC da asuba. Ai ta taɗin CNC da asuba, ai ta taɗin CNC da asuba. Mun gane wannan? Ki ta taɗin CNC da asuba, ki ta taɗin CNC da asuba.